Wani tsohon babban sufeton 'yan sandan Najeriya ya buƙaci jami'an 'yan sanda da su mutunta aikin su na kare rayuka da dukiyoyin jama'a da kuma kaucewa haɗa baki da su domin tafka maguɗi a lokacin zaɓe. Barista Suleiman Abba, babban sufeton 'yan sanda na 17 mai ritaya a Najeriya ne ya yi wannan kiran, inda ya buƙaci jami'an da su koyi da shi a lokacin da yana kan mukaminsa na babban sufeton 'yan sanda na ƙasa baki ɗaya, inda gwamnati mai ci a wancan lokaci ta yi ƙoƙarin haɗa baki da shi domin kayar da jam'iyyar hamayya, amma ya ƙi ba ta haɗin kai. A cewarsa, ko da dai ana samun wasu daga cikin jami'an 'yan sanda na nuna turjiya ga wasu gwamnoni a wannan lokacin, amma ko shakka babu matuƙar 'yan sanda suka ba da kai bori ya hau, to gwamnoni za su yi amfani da su ta hanyar da bata dace ba domin cimma muradansu, musamman a zaɓen 2027 da ke ƙara karatowa.
Mun san kwanan nan ma kwamishinonin 'yan sanda a wasu jihohi sun taka wa gwamnoni birki. Kamar yadda ni ma ina Inspector General of Police a shekara ta goma a ta 2015, 2015, ina Inspector General aka yi zaɓe, kuma mutanen shugaban ƙasan da masu ɗamara da marasa ɗamara suka nemi a rushe wannan zaɓe. Amma da yake aiki ne na ɗan sanda kare zaɓe, na tsaya muka kare zaɓe, kuma wannan zaɓe ya tabbata. Domin me? Ni tunanina a lokacin ba wai na yi na kada PDP ba, ba kuma na yi na taimakawa APC ba, ba kuma na yi na taimakawa shugaban ƙasa mai nema Buhari ba, ba kuma na yi da na kada Jonathan ba, babu. Aiki na ne ɗan sanda na kare lafiyar jama'a da dukiyarsu, wadda inda a wannan lokaci kowa ya sani Buhari ya kawo gaba na cin zaɓe, a zo a ce za a rushe wannan zaɓe, da Allah kaɗai san abin da zai faru. Saboda haka muka tsaya tsayin daka a muka tabbatar da wannan zaɓe.